Fina, yanzu dai lafiya. Ina motar taki?
To, da sauƙi. Wai an ce mabaraci ya rasa ruwan ƙora kishi.
To, me kuma ya faru?
Wallahi motar ce ta samu matsala tun jiya take bani wahala. Na baro ta gida. To ina tada wani point ɗin da nake so Usman Bala ya sa a shirinsa da zai yi na maraya ɗan gatan azzalumai.
Allah ya kyauta. To amma akan wa za a yi point ɗin?
Kar ka damu, ai an jima ƙyas zaka ji zance ya ɗau bindiga.
To amma haba dai, ga baki ga hanci, ai dai ba za a mana gorin shakan numfashi ba ko?
To idan kuma baki da hancin suka shaƙo hayaƙin barkono kuma fa? An yi wa idon da zai zubar da hawaye adalci kenan?
Good manner. Kamar dai zuciyar da ta kamu da so aka hana ta gurbi, shin an mata adalci?
Ba zan daina baka shawaran ka ba wa zuciyarka haƙuri ba, domin
Dakata. Ba sai kin ƙarasa ba. Ba sai kin ƙarasa ba Fina. Ina so ki gane wani abu. Ba kowane haƙuri ba ne yake da tasiri ga zuciyar da ta makance akan soyayya. Saboda haka ina so ki daina bani wannan uzurin naki. Ba shi da amfani. Ba shi da amfani a guri na Fina.
Okay, yayi. A'a, wai me kake ƙoƙarin yi ne Aminu?
Fina, ina so ki kalli ƙwayar ido na Fina. Ki gane irin san da nake miki a cikin ƙwayar ido na Fina.
So kake in tabbatar da san da kake min, ko kuma so kake ka raunana zuciyata, karɓar abin da ba alkhairi ba?
Ni ba zan zame miki alkhairi ba kenan Fina? Me wannan magana take nufi?
Na ga alamun kana son ka kawo ƙarshen mutuncinka da nake gani. Ka kauce ka bani hanya.
Ba zan iya ba.
Ka kauce fa.
Ba zan iya ba Fina. Fina, yanzu dai lafiya. Ina motar taki?
To, da sauƙi. Wai an ce mabaraci ya rasa ruwan ƙora kishi.
To, me kuma ya faru?
Wallahi motar ce ta samu matsala tun jiya take bani wahala. Na baro ta gida. To ina tada wani point ɗin da nake so Usman Bala ya sa a shirinsa da zai yi na maraya ɗan gatan azzalumai.
Allah ya kyauta. To amma akan wa za a yi point ɗin?
Kar ka damu, ai an jima ƙyas zaka ji zance ya ɗau bindiga.
To amma haba dai, ga baki ga hanci, ai dai ba za a mana gorin shakan numfashi ba ko?
To idan kuma baki da hancin suka shaƙo hayaƙin barkono kuma fa? An yi wa idon da zai zubar da hawaye adalci kenan?
Good manner. Kamar dai zuciyar da ta kamu da so aka hana ta gurbi, shin an mata adalci?
Ba zan daina baka shawaran ka ba wa zuciyarka haƙuri ba, domin
Dakata. Ba sai kin ƙarasa ba. Ba sai kin ƙarasa ba Fina. Ina so ki gane wani abu. Ba kowane haƙuri ba ne yake da tasiri ga zuciyar da ta makance akan soyayya. Saboda haka ina so ki daina bani wannan uzurin naki. Ba shi da amfani. Ba shi da amfani a guri na Fina.
Okay, yayi. A'a, wai me kake ƙoƙarin yi ne Aminu?
Fina, ina so ki kalli ƙwayar ido na Fina. Ki gane irin san da nake miki a cikin ƙwayar ido na Fina.
So kake in tabbatar da san da kake min, ko kuma so kake ka raunana zuciyata, karɓar abin da ba alkhairi ba?
Ni ba zan zame miki alkhairi ba kenan Fina? Me wannan magana take nufi?
Na ga alamun kana son ka kawo ƙarshen mutuncinka da nake gani. Ka kauce ka bani hanya.
Ba zan iya ba.
Ka kauce fa.
Ba zan iya ba Fina.
Na san ka cire ɗari a kuncin ka ko? To wanda nake ji game da kai a zuciyata ya fi haka. Idan har ba so kake yi abin kunya a wannan gurin ba, ka fitar ga gonata.
Ta mare ka dan Allah dan Annabi ka
Dala shi baki. Sha sha sha.
Na gaji.
Ni ma ban goyi baya ba, ka ɗau mataki.
Ki rabu da ni. Ni ba wannan bacci damuwata. Inda a ce Fina za ta ɗauki wuƙa ta dinga yanka naman jikina, to ba zan damu ba. Domin ina da yaƙinin cewa duk inda za ta yanka a jikina, to santa za ta gani a gurbin da ta yanka.
Wannan wani irin matsayi ne ka ba Fina?
Tasirin soyayyata. Ina bugawa ne tare da numfashina. Haka zalika ƙaunarta ita take sarrafa tunanina, Hafsa.
Aminu.
Na'am.
Idan kana faɗan wa'innan maganganun ji nake kamar zan kurumce.
Shi yasa ake cewa ba kyau shiga sharwa ba shanu. Ina so ki gane wani abu. Ki bar ni da damuwata, ke ma ki ji da damuwarki. Kin ga kenan ba kare bin damu.
Da yake shi so ba shawara yake yi ko neman izini, illa iyaka ya sama wa kansa guri a duk lokacin da ya so. Magana na cire ka daga cikin zuciyata wannan ba aiki na ba ne ba.
To, ke kuma da wa?
Ina magana ne da tauraron da haskensa ke ƙara ƙaimi a muhallin da samari da yawa suke nema.
Gaskiya ne, ta wani ɓangaren ban ga laifinki ba, saboda tarihin masoya da na sha samu masu kamanceceniya da naki fiye da naki ma.
Yawwa, Allah na gode maka, kin san sai yanzu na fara jiyo ƙamshin nasara a rayuwata? Dan Allah ba ni labarin matakan da kika ji wa'incan masoyan sun hau.
Ba abu ba ne mai daɗi wanda kunnuwa za su ji daɗin saurara saboda kan tsandauran da suka taka.
Ban fahimce ki ba, kamar yaya?
Da yawansu dai suna so ne kuma ba a son su. Duk wani shamaki da ya gifta a tsakaninsu ba sa yi wa kansu abin da ya cancanta a tsakaninsu na masoya.
Ba wannan amsar nake buƙata ba.
Duk wacce za a baki kamanceceniya ce. Shawaran da zan baki, ki yadda za ki iya samun nasara ko akasin haka. Ki sadaukar da samun nishaɗi har bayan cimma burinki.
In samu cikar burina sannan in kasa samun nishaɗi, tamkar kin yi tufka ne da warwara.
Cikar buri na auren bahagon masoyi bai kai cikar burin da ya dace ba. Dakushewar haka rayuwa ce babu nishaɗi. Fatan nasara a tare da ke.
Lokaci lokaci. To, za mu fara su kayan kiɗa. Saboda mu daina hayowa, kayan DJ yana da amfani. Kuma za ka buɗe studio. Saboda mu daina zuwa, muna zuwa wani studio ɗin saboda mu samu kuɗin shiga. Kaga ko da ba komai za a samu kuɗi.
Gaskiya ne wannan. Amma wannan ma shawara ce, kana ganin zai cika min nawa?
Ya masa.
To, studio kala kala ce. Amma ina ganin daga kama studio har zuba kaya ba zai wuce miliyan 2 ba zuwa 3.
Hello abokina.
Ashe dai maganan da mutane suke faɗa min gaskiya ne.
Wace magana kuma?
Dama mutane suka ce idan mutum ya samu kuɗi ko ya samu ɗaukaka yana canza abokansa. Kai har ma da tsarin yadda yake gudanar da rayuwarsa.
Haba Lukman, ba irin wannan kalamai ya kamata na ji da bakinka ba. Ya kamata a ce ko ne zai faɗi wa halina mara kyau ka ce ba haka ba ne. Kai ya kamata ka kare ni.
Hali da tunani ababe ne masu saurin canzuwa ga ɗan adam. Muddin ma idan damar hakan ta samu. Saboda haka ni ina ganin ba abin mamaki ba ne idan ka sauya daga yanda kake zuwa hakan. Ina ka ajiye wayanka?
Ayya, ban ji daɗin yadda ka ɗauke ni ba. Ya kamata ka yi min uzuri ko kira nawa ka yi min ban ɗauka ba. Tunda ka san ka zo gidanmu za mu iya haɗuwa kuma ka san yanayin aikinmu. Ya kamata ka riƙa min uzuri, Lukman.
Inda ma ka biyo kiran shine zan ma uzuri. Shikenan, idan ka samu lokacin talakawa irina, ma yi magana anjima.
Hello? Hello Lukman?
Mutumina kenan, ɗaukaka kenan. Ka ta ganin abubuwa daban-daban kenan. Duniyar ɗaukaka daman tana sawa zumunci ma za a iya saka yanki.
Almajiri.
Ka yi haƙuri, yunwa nake ji.
La ilaha illallah, malam, la ilaha.
Salamu alaikum. To, Oga, barka da aiki. Ba damuwa, na san me yake damunka. Magana wani yarinya ce. Amma ya kamata a ce
Ya kamata a ce ni.
Ka cire ta daga ranka kawai.
MJ, ka san me kake faɗa kuwa? Ai ba ita kaɗai za ta fita daga raina ba, sai dai in ta tashi fita ta fita da rayuwata gaba ɗaya.
Dan ƙare, lalle akwai aiki.
Ba ƙarami ba kuwa.
To, oga, me zai hana ka nemi aurenta daga gidansu?
Baya cikin tsari na in nemi auren mace ba tare da amincewarta ba.
Kana magana ne akan rayuwa da kuma kariyanka. Za ka iya raba wani da farin ciki domin naka farin ciki. Haka ka gaya min a baya da daɗewa.
Ni dai ita ce farin ciki na, amma ita bata san farin cikinta ba.
Ka bani aiki a kanta.
Wane irin aiki?
Shawo ma kanta nake so zan yi.
Tauraron mutum kamar Kamal Ali ya kasa shawo kanta sai wani gama garin mutum irin ka?
Lokaci da dama idan jarumi ya ba kansa sai ga abin bai burge ba. Amma ko idan mutane suka yabe shi sai ga abin ya ƙawata.
Faɗa min, ta yaya za ka iya shawo kanta?
Idan kana son burge baturiya, to ka bata fulawa. Idan kana son burge 'yan Indiya kuwa, to ka iya rawa. Idan kana son burge Balarabiya kuwa, to ka iya turanci. In kana son burge 'yan China kuwa, to ka iya barkwanci. Idan kuma kana son burge 'yan Najeriya, to ka ɗauki kuɗi ka bata.
To, na ba ta kyautar wayar 600,000 ba ta karɓa ba.
Lalle wannan sai an sake shirya kanta. Me zai hana mu jarraba wani abu?
Me kenan?
Me zai hana ka taimake ta lokacin da ta shiga masifu kala-kala na rayuwa? Ina ganin hakan ai zai sa ta so ka ko?
A cikin kwanciyar hankali take gudanar da rayuwarta.
Kai ne za ka iya shigar da ita wahala ba tare da ta sani ba. Daga baya kuma ka zagaye ka ba ta farin ciki.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka.
Adamu, ya za ka yi mun haka? Ina ta jiran ka za ka kawo min jarida tun ɗazu.
Ranka ya daɗe, baƙo muka yi ya kawo wannan takardar daga anti-corruption.
Wannan yarinya haka za ta yi mana? Saboda na bata kuɗi, na mata alƙawara, na ce ta shiru akan lamurana, shine za ta kai ni ƙara anti-corruption? Tabbas in ta san wata, ba ta san wata ba. Musa, kana ina ne? Duk inda kake ka zo, ina jiranka. Kar ka ɓata min lokaci, kai sauri ka zo, ina jiranka.
Rayuwa da su tana.